Na biyu, rahama ga al'umma gaba ɗaya. Al'ummar musuluncin yau tana cikin wani yanayi na wahala da wani zamani wanda yake da shi'umunci, abubuwa marasa daɗi suna faruwa. Al'ummar musulmi mafiya yawa suna cikin buƙata ta kurkusa zuwa ga jin kanmu da tausayinmu da miƙa hannu zuwa gare su. Dacin idan ana maganar waɗanda suka bar gidajensu, waɗanda suke gudun hijira, sai mu dinga maganar Palestine, Yaman, Suriya da sauransu. Amma yanzu gashi ƙasa da kilomita 10 sai ka sami 'yan gudun hijira a bayan gari. Tun daga Kashere zuwa Tudun Wadar Pindiga, zuwa Pindiga, zuwa Kwanan Kashere, zuwa Kumo, Allah ne kaɗai ya san yawan 'yan gudun hijira da suke wannan garuruwa. Kai, an ce har nan bypass ma, cikin garin Gombe, har nan bypass akwai 'yan gudun hijira suna nan. Me ka sa a zuciyarka game da su? Kai kana gidanka tare da iyalanka, kana kanciya, kana tashi, kana ci, kana sha, kana walwala, ka ba abin da Allah ya tsare ma. To ga 'yan uwanka musulmi, wani ya baro gidansa bai ɗauko komai ba domin tsira da ransa da mutuncinsa. In kana jin abin a nesa, Sokoto ko Zamfara ko Maiduguri, to gashi ya zo kusa da kai, gashi a kusa da kai. Duk wannan lissafin da ne kowa ya gane ko ka je kuma ka gani da idonka, suna nan. Ga yara ƙanana, ga mata, ga dattawa tsofaffi wanda wani tafiya nan da rabin kilomita ba zai iya yi ba, ga majinyata, duka domin tsira da rai ya sa sun baro gidajensu. Kai ma da ni, idan Allah ya so sai ya jarrabe mu da irin wannan. In ya so ya jarraba mu, sai ya kawo mana irin wannan jarrabawa. Saboda kan mu tausaya musu, mu taimake su, mu ji su a ranmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mu'min bil mu'min kal bunyan. Shi mumini da mumini kamar gini ne guda ɗaya. Ba'dhum yushaddidu ba'dha, nan iya karfafan nan, can iya karfafan nan. Kar kullum ka dinga sa abincin buɗe baki da sahur da burin kayan sallah da waye-waye, amma ga 'yan uwanka suna kwana da yunwa, ga 'yan uwanka ruwan da za su sha ma sai dai in ta ɗan adam iya yi musu wahala, domin ba gidansu ba ne, ba garinsu ba ne, suna tsira da rayuwarsu ne. To saboda irin wannan mai hoɓɓasa ɗaiɗaikunmu ko ƙungiyoyinmu ko masallatayyarmu, mu je mu duba halin da suke ciki. In kowa ya kame hannunsa ya ce shi ba ruwansa, wallahi tallahi Allah sai ya tambaye mu. In kowa ya riƙe hannunsa, jifa bai faɗa kansa, bai faɗa kan kowa, wannan sai Allah ya tambaye mu a lahira. Mu yi yunƙuri ɗaiɗaikunmu da ƙungiyoyinmu da kwamitocin masallatayyarmu, mu yi ƙoƙarin ko da shawara, ko da addu'a, ko da gaisuwa, ko da tausayawa, mu je mu ziyarci mutanen nan domin mu sauke wajibin da Allah ta'ala ya ɗora mana. Suna nan sun meka hannu, suna jiran mu mu ba su, mu taimake su da abin da za su sa a makoshinsu, da abin da za su ci, da abin da za su taimaki yaransu. Suna nan a kwakwance, wa'ansu lafiyarsu kalau, amma jinyar tunani ta kama su, bayan da za su yi da rayuwarsu, suna cikin jarrabawa. Mu je mu kai musu hannun taimako, mu kai musu taimako da Allah ta'ala ya hore mana, mu yi musu addu'a akan Allah ta'ala ya fitar da su daga wannan yanayi. Bayan Allah masu albarka, mu sani manzon Allah yana cewa laysal mu'min alladhi yashba'a wa jarahu ja'i, ba mumini ba ne wanda zai koshi makwacinsa iya kwana da yunwa. Manzon Allah ce wannan ba shi da imani. Hadisin iya cikin littafin Bukhari. Ga sunan yayan uwa a kwakwance a zube, kai ka ce daga wata ƙasa suka shigo, kai ka ce daga ƙasar waje suka shigo ƙasar nan, amma ƴan uwanka ne, wani ma ka san shi, wani ma akwai mu'amala da ta haɗa ku da shi, amma ya faɗa cikin jarrabawa, ka je ka taimake shi domin kai ma Allah ta'ala ya taimake ka. Mu sani ƴan uwa masu albarka, sura ta rahama da jin kai a wannan wata mu gabatar da ita akan ƴan uwanmu. Abu na ɗaya, mai masa addu'a cikin dare, jawful lailil akhir, dab da tahi sahur, ko baka da komai tahi sa addu'a, a cikin sujjada sa addu'a, yayin buɗe baki sa addu'a. Fa inna da'watu sa'im la turad, domin addu'ar mai azumi Allah baya dawo da ita. As-sadaqatu alaihim, kowa ya je yunkuri ya fito da abin da Allah ya hore masa, Ko ɗaya cikin 10, ko ɗaya cikin biyar, ko ka raba biyu ka kai wa bayan Allah can. Fa sadaka fi Ramadan laha fadlun azim, domin sadaka a Ramadan tana da farla mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk wanda ya biya mai azumi abincin buɗe baki ya ci, to Allah zai kirkiri wani ladan azumi safratil ya bashi, ba tare da kuma an tauyewa wancan mai azumin komai a ladansa ba. Abu na uku, nusratihim bi kalimatu haqqi, ka je ka taimake su da kalmar gaskiya. Ku yi haƙuri, jarrabawa ce. Allah ya jarrabi waɗanda suka fi mu daraja, annabawa da sahabbai. Dan Allah ya kawo ku wannan matsayin jarrabawa ne. Allah iya so ya gwada imaninku. Ku je ku dinga lallashin su, kalmar gaskiya ku faɗa musu, waddifa an qadayahu, bukatunsu na kurkusa za ku iya ku gabatar musu, ku taimake su a kowane irin bugire suke. Abu na huɗu, at-ta'awun ma'al mu'assisatil khairiyya al-mawsuqa. Ina foundation foundation suke na garin nan? Waye waye foundation, waye waye mu'assasatul khairiyya? To ga gunda ake so a gara na kuna. Duk wani foundation na musulunci ga ranarsa. Ba abu a waya ko a dinga tallata wa mutane ba, a'a, ga aikin da ake so a yi. Ka je ka ceto mutuncin yan uwanka. Wani a waje ke tsugunawa ya biya buƙata, bayan da inda zai kare kansa. Wani iya nan a kwance bayan da zai yi. Kuma ga mu dubbai miliyoyin musulmi a cikin gari wanda Allah ya rufa mana asiri, ba ma cikin wancan yanayi. Da ƙungiyoyinmu, da foundation foundation namu, da kwamitocinmu, da waye-waye, mu je mu kai musu halin taimako, mu taimake su, mu biya bukatun da za mu iya biya, mu haƙurƙurtar da su, mu musu wa'azi da nasiha, sannan kuma mu lallashe su. Ya ƴan uwa masu albarka,